Tallafin man fetur ba zai taɓa dawowa ba kuma ba za mu ƙayyade farashinsa ba, inji gwamnatin Tinubu. Ministan kuɗi kuma mai kula da tattalin arzikin Najeriya Taiwo Oyedele ya tabbatar da hakan, yana mai jaddada cewa za su ci gaba da barin sa ya bi tsarin tattalin arziki na kasuwa. Wannan na zuwa ne bayan da ake ta nuna rashin jin daɗi kan yadda cire tallafin man fetur ya shafi rayuwar al'umma ta yau da kullum, kamar yadda gidan talabijin na Channels ya rawaito. Oyedele ya bayyana hakan ne a wani taro da aka gudanar a birnin Paris, bayan ganawa da masu zuba jari na duniya ranar Talata. Ministan ya ce tallafin man fetur ɗin ya kawo hana wasu hanyoyi da ci gaban tattalin arziki, saboda haka fadar shugaban ƙasa ba za ta ƙayyade farashinsa ba, inda ya ce kasuwa ce ke da alhakin tantance farashinsa. Biyo bayan cire tallafin man fetur a watan Mayun shekarar 2023, rahotanni na ci gaba da nuna yadda tsadar kayayyaki ta ɗaga wanda ya fi na wanda aka fuskanta a cikin shekaru 19. Rahotanni kan tsadar kayayyaki ya tashi daga kashi na 22.41 a watan Mayu zuwa kashi 34.19 ya zuwa watan Yunin shekarar 2024, wanda ya fara da tashin farashin man fetur da na abinci da na sufuri da sauran kayayyakin yau da kullum. Haka zalika, cire tallafin, inji wasu rahotanni, ya kuma karya darajar naira, inda aka ƙara yawan kuɗin zuwa kashi 300, wanda tuni ya haifar da talauci a cikin al'umma. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gaya wa masu zuba hannun jari cewa akwai kyakkyawan yanayi a Najeriya bayan cire tallafin man fetur, kamar yadda mai taimaka masa kan kafafen sada zumunta na zamani Dada Olusegun ya tabbatar. Hakanan a wata sanarwar daga mai bashi shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga, ya jaddada irin yadda gwamnatin ta yi gyara a tattalin arziki da kuma samar da yanayin kasuwanci mai kyau a ƙasar. Usman Salisu, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.